Na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. A madadin producer Malam Kabiru Salisu daga Hausar Mu TV Kano, Najeriya, da kuma manajar Al'umma TV da manajar Sahara FM Agadas, Adar Bisnar Jerusalem, bugu da ƙari da Abdulaziz Mamani Isaka mai watsa ni ko ina a karkara, Muhammad Ataka ke cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ya sake sada ni da ku a wannan safiyar wadda na fi da shakka bakwa da iyaka. A daidai wannan lokacin da kuke saurare, kun san waton da mi nake farawa idan na fara shirin. Jinjina ce ta musamman wadda alkawali ne na ɗauka yau da shekara 2 ina tsammani. Alkawali ne na ɗauka na ce kulliyomin zan fara shirin da jinjina ma wannan bawan Allah wanda albarkacinsa ne na fara magana a bisa kan yaran gizo. Tuna ma mutane ba laifi ba ne, a tuna ma al'umma ba laifi ba ne. Waton gwagwarmaya ce ni da Alhaji Abubakar Musa Papa a nan Amurka muka tsundama kanmu, muka sa kanmu. Ba wanda ya kire mu ya ce mana mu shiga mu yi a'a. A jamhuriyar Nijar a nan Amurka da muke zamne an yi juyin mulki ba ɗaya ba biyu ba. Ba ku taba jin mu ba mun huto mun yi magana, mun huto muna goyon bayan mulkin da ke tahe da ƙasarmu. Sai wannan gami. Na sha faɗi ranar da na fito na nuna kaina, na faɗa kaina, na bayyanar da kaina. Na yi amfani da kalma ta Hausawa, kalmar da kulliyomin nake amfani da ita wani lokaci cewar abin da ya sa kusu wuta ya huta zafi. Mun zo ne a yau domin mu jinjina ma shugaban ƙasa. Ni dai a matsayina alkawalin ga na ɗauke shi, in kuma kaji na bar magana a bisa kan yaran gizo réseaux sociaux, to wallahi tallahi tafiya ta sake a jamhuriyar Nijar. Tafiya ta sake ba wagga ba da ake a yau ƙarƙashin jagorancin Monsieur le Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, président du CNSP, waton Abdurrahman Tchiani, général d'armée. Allah ya tsare ka, mon général. Refondation muke ciki. Idan aka bincika a yau ƙasashen nan namu guda uku, kowace ƙasa tana da takenta, kowace ƙasa kuma akwai yanda ake kiran shugaban ƙasarta. Mu yanzu kun gani a Nijar muna kira président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdurrahman Tchiani. A Burkina Faso ana kira le président du Faso, capitaine Ibrahim Traoré. A ƙasar Mali ana cewa général d'armée, président de la transition, chef de l'État na Mali, Assimi Goïta. Kun ga abin sunayen kowace ƙasa da nata. To amma abin da nake so jama'a mu lura mu gane. Mu lura mu gane cewa tafiyar da mu muke ciki ita ce ake ce ma refondation. Ga Turawa binciken da suka yi nazari, refondation bata sha bamban ba da revolution wagga da ake a ƙasar Burkina. Na taba gaya muku. Na ce muku ba mu huto ba mu Niger pripalo muka ce mu ma yanzu muna cikin revolution. Wai abin da ya sa na ɗauko wannan jama'a, wannan zancen jama'a mu lura mu gane. Saboda kad ma a ɗauko mini mafalkin cewa za mu koma demokradiyya gobe, za mu koma demokrasi gobe ko jibi. Kad a ɗauko wannan mafalkin.
Mon général, CNSP da kake jagoranta, ina bukatar wannan CNSP ya zaman taro na musamman na tabbatar da cewa mu dai a yanzu muna cikin babbar refondation wadda ba za ta maida mu a cikin demokradiyya ba a wannan lokaci. Shekara 2 kawai ka yi, bawan Allah. A cikin shekarar nan 2, mu gode ma Allah. Shekara 2 a ce Niger, Pakistan ko India, ko kuma Chinois, ko kuma Amurka ba ta aiko ma Niger ba jar dawa, ba ta aiko ma Niger ba alkama busassa mai wari mai tsutsa. Yaushe rabonmu da mu samu cimaka da yawa a ce an kama Niger taimako, an yi rashin cimaka a bana, damana ba ta yi ba ko da ta yi ba ta yi ba, gashi shekarar nan 2 fa. Dan Allah dan Annabi jama'a, kada mu yi mantuwa. Ni ina nesa. E, lalle ina nesa. Wataƙila sai ku ce kai Ataka kana can Amurka, ba san abin da muke ciki ba. Na yarda da maganar ku. Amma ni ne Ataka nike nan. Kun san cibiyata can take? Kun san dukkan iyali na, wato famille kita banda iyali wanda ke gare ni a nan. Dukkan ƴan uwana ba Niger suke ba. Ina da labarin Niger. Kuma ni ina zuwa Niger, ina zauwa. A ce mini yau, a ce a Niger a yau dai, a ce gashi ba a hutowa a gode ma Allah a tsawon shekara 2 da wannan mulkin ya yi. Ya kasance a ce yau dai gashi cimaka dai, shinkafa dai ga ta nan, masara dai ga ta nan. Shinkafa ga da yake dai da tana da tsada dai ga ta nan ko ina yau. Ba a hutowa a faɗi. Magana ce nake muku, ba wa'azi ba ne nake yi. Mon général, Allah tsare wannan mulki, ya tsare ka. Makirtattun da a yanzu da muke magana suna zagi, suna cewa kai, wannan su ne karnan farautar Abdurrahman Tchiani, haka ake ce mana. Wannan su ne suke babatu suna goyon wannan mulki. Sun zama maroƙa. Wani irin roƙo ne muke? Wani irin roƙo ne za mu yi? Na gaya muku a ran nan kuma na faɗi kuma na ƙara. A nan Amurka muke, muna zamne. Ba abin da ya tada mana hankali. Magana ce muke saboda ƙasarmu, saboda 'yan uwanmu da muka baro a ƙasa. Muka ga kuma ga wani mulki a yau wanda zai ceci ƙasa, wanda ke yana ceton ƙasar, ya ceci ƙasar ma a yau. Kada ma a shiga wani doguwar gardama jama'a, ya ceci ƙasa. Yau ina farin ciki ni Ataka Muhammad, haifaffen Agadas, arewacin Nijar. A ce mini yau Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni. Somaïr wadda na sha zuwa can, na sha zuwa Cominak, na sha zuwa Somaïr. Motocin nasaru kawai kake gani, in ka zo biron su gashi nan, amma sai ƙura. Yau wannan Somaïr kin da Cominak, Cominak babu ita, ta mutu ko? Abdurrahman Tchiani yau ya maido ta hannunmu, yau mu Arlit tamu ce. Arlit fa da ba tamu bace jama'a. Abin da ke gare mu Arlit da ba wani abu ne sai, me ake ce mishi, bari in tuna, kafin a yi wannan, shi ne ake ce ma sous-préfecture ko da. Ba komai Arlit sai biron sous-préfet. Biron nan na sous-préfet shi dai ne adda kwai. Sai ka zo a ga an ɗauki ma'aikata cikin car an kai su aiki. Bayin Allah a yau sun baro iyalai masakai ga su nan. Faransa da ta zo ta cuce mu, ta tono wannan arzikin, ta baro rashin lafiya a ƙasar mu. Wannan bawan Allah ya zo a tsawon shekarar nan 2 ya kwato mana ƙasar mu. Ashe dai muna bisa arziki. Na rantse da Allah, ni da nake cikin yarinta ta, in na tafi Arlit, na tafi Agadez, ce ni wallahi ni wannan Nijar wace irin ƙasa ce wagga, mu mun zama zakka ko. Allah ya ba mu babbar ƙasa, sai ƙura, sai sahara, ba komi ciki sai sahara, sai ƙura. Ashe dai, ashe dai Wannan ƙurar Sahara wannan ashe arziki ne. Allah ya wannan rashin sani jama'a. Daga baya-bayan nan ne muka gane, muka lura, muka gane. Ba wanda kuma ya zo mana ya wanke mana ƙwalluwa, ya buɗe mana idanu sai Abdurrahman Tchiani, kana so baka so. Abin da nake so in gaya muku, na faɗe shi a kwanakin nan. Kar ku yi tsammani wai takunkumin da aka ce an hudda, an hudda, a'a. Na gaya muku, soji baya hutowa ya ɓaɓatu. Sojawa ba su hutowa. Tsakaninka da Allah yanzu ku kun san abin da ake kullawa Trésor National. In na ce Trésor National, babban inda ake kuɗin ƙasa. Kun san yadda irin cikin abin da ake ciki. Kun san irin faɗi ka tashin da ake a yau a biya ma'aikata, a biya bayan Allah sojojin da ke filin daga wanda ya kamata a dinga biyan su. Sun baro iyalansu suna filin daga ko rai ko mutuwa. Ba ku san daban da ake yi ba. Kuma na rantse da Allah zan komo in ƙara bayyana muku. Bashin da Abdurrahman Tchiani ya tardo, na rantse da Allah yana kunya ne ya huto ya faɗi. Saboda shi a tarihin mulki, in ka yi juyin mulki ko kuma aka yi zaɓe ka hau mulki, duk bashin da ka tardo yana bisa kanka. Yana kai fa za ka biya. To shi ne Abdurrahman Tchiani ya yi. Ya haɗe, ya haɗe, ya ƙyale. Ya ce zan ci gaba da kokowa in ci gaba da biyan bashin nan. Tunda ƙasa ta aka je aka ɗauko ma wannan bashin. Jama'a mu lura mu gane. Wannan bashi ana nan ana biyansa. Kuma ana faɗi ka tashin biya ma'aikata, an liƙe mana hanyoyi fa. Kar ku gansu wai Turawan nan kullum sun ɗauko jirgi sun zo Yamai, a sun sadu da Prime Minister, a sun zo jirgi sun zo za su sadu da Abdurrahman Tchiani, sun yi kaza. Kar muke ganin su. Na rantse da Allah Turawan nan kar muke ganin su. Kuma shi kanshi bawan Allah ya sani kar yake ganin su. Sai dai harkar diplomatiya, harkar siyasar diplomatiya, wani lokacin sai ka yi abin shi kenan kawai, eh, na san ka, ina ganin ka, dariyar haƙori kake mini. Wannan bayin Allah da suka zo suka kama ragamar mulkin ƙasar nan, alkawali ne suka ɗauka. Abdurrahman Tchiani alkawali ne ya ɗauka, wanda idan kai musulmi ne, idan kai musulmi ne ka saurari wannan bawan Allah, ka ce Nijar bata taba samun irin wannan shugaban ƙasa ba mai magana kamar haka.
Ƙasanmu mun ka ɗauka ma alƙawali, 'yan ƙasanmu mun ka ɗauka ma alƙawali, mun ce radda mun ka ci amanar ƙasanmu da 'yan ƙasanmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shikenan.
Mun san abin da ka ji wani yana gai yayi ta gai. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gai.
Kwarai kuwa.
To.
Kwarai kuwa.
Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Wannan shi zai sa in gangara shafina na biyu. Shafina na biyu shine cewar tun ranar da muka ɗauki alkawali mu ƙasashe guda uku mu haɗa kanmu domin matsalolinmu ɗaya ne. Mu haɗa kanmu domin mu hudda kanmu cikin matsalolin da muke da su. Daga nan ne, jama'a, mu lura mu gane. Turawa a nasu gefe suka lura kuma su ma suka gane. Turawan suka lura suka gane. Wannan haɗin gwiwar ƙasashen guda uku, idan muka amince muka sa ido, abin ba zai zama mana alheri ba, in ji wasu Turawa. Yanzu, jama'a, Muhammad Ataka ke magana bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Ku duba ku gani A makonnin nan abin da ake ma ƙasar Mali. Ƙasar Mali an tada mata ƙayar baya. A yau, bayan da suka gani ɗan yake-yaken da suke kawo bayi, me suka tashi suka yi? A'a. Turawan mulkin mallaka suka ba karnansu umarni yanzu a dinga bi hanya motoci sitar masu kawo man fetur a ƙasar Mali, a dinga kai musu hari saboda ƙasar Mali ta shiga hanyar karamcin man fetur. Kuma kowa ya sani idan aka yi rashin kalanzir, aka yi matsalar man fetur ƙasa, al'amarin tafiyar da tsaron ƙasa da tattalin arziki na ƙasa zai tsaya. Aka tada ma Mali ƙayar baya. To wannan tabi'o'in da suka ɗauko a ƙarshe ba abin mamaki ba ne. A haɗin gwiwar mu na AES muka lura muka gane cewa ba abin mamaki ba ne. To amma su Turawan da suka turo karnansu su harba bindigogi bisa kan waton sitar na esansi, sun manta da cewa haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku akwai babban haɗin gwiwa ce. A lokacin da aka yi haka, mu kuma dukkan ƙasashen nan guda uku muka ce abin da ya taɓa ƙasa ɗaya, billahi lazi la ilaha illa ya taɓa mu. Wannan abin da ake a ƙasar Mali, mu ƙasashen nan guda biyu tuntuni Mali, Burkina da Niger mun ɗauki matakai. Sanin kowa ne. Manufarsu ita ce a yau a gurfanar da ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen nan guda uku, shine suka samu damar ƙasar Mali. Idan ƙasar Mali ta gurfanar, aka karye, aka dagargajar da ita, aka kawo matsaloli gare ta, wato mu biyu da muka yi saura, abin zai zo musu da sauƙi. Mu da muka haɗa kanmu mu uku, siyasar da muka sa gaba ita ce ta ƙarfafa al'amarin tsaron ƙasa ta fannin sojoji. To amma Allah ya sa a yau ƙasashen nan guda uku sunayenmu ne ba ɗaya ba. Amma idan aka bincika cikin jihohin ƙasa, jijiyoyin 'yan ƙasashen nan guda uku, asalin ɗaya ne. Zarumtaka ɗaya ce. Yanda mu 'yan Nijar muka nuna zarumtaka a lokacin da aka sa mana takunkumi, a lokacin da aka ce za a kawo mana hari. Wannan zarumtaka 'yan ƙasar Mali sun nuna ta. Kuma tuntuni Ibrahim Traoré, Général d'armée Abdourahamane Tiani sun ɗauki matakai. Saboda billahi lazi la ilaha illa huwa, kakka ce ka taɓa Mali, ka ce ka yi tsammani Nijar za ta yi kwana ta ƙyale ko kuma Burkina za ta ƙyale. Wani abin ba a hutowa a gaya ma al'umma. Ba a hutowa. Abin da suka manta da shi su Turawa. Wannan hanyar da muka ɗauka mu uku a yau, hanya ce wadda da wuya mu sake ta. Mu ukun nan a yau, mun lura mun gane ashe duk abin da Turai take tamaka a yau daga mu ne yake fitowa, mu ƙasashen nan guda uku, ban ce ba wani. Idan ka kama Mali, ka zo Burkina, ka zo Nijar, na rantse da Allah za ka yi tsammani ƙasa ɗaya ce ka shigo. Za ka yi tsammani ƙasa ɗaya ce ka shigo. Mu kuma Nijar, a matsayin mu Nijar, muna da ɗiyauci. Idan ka nuna mana ƙamna, billahi lazi za mu nuna maka ƙamna. Nijar ba ta taɓa mance da duk wanda ya kama mata ba. Abin da Mali ta mana da Burkina a lokacin da aka so a kawo mana hari, na rantse da Allah, mu dai a Nijar ba za mu manta da wannan ba. Amma akwai ƙasashe wanda idan ka musu ma manta suke. A lokacin da muka kai sojojinmu, muka kai yaƙi, muka yi yaƙi saboda tsirar da Najeriya, muka yi yaƙi saboda Najeriya ka a raba ta sau biyu. A yau maganar ga da Muhammad Ataka yake yi, Najeriya ta maida mu banza. Najeriya bata san ba ma muna da rai, bata san ba ma mun rayu, bata san ba ma ina muke. Zan gyara magana ta, Hausawa ku gafarce ni. Ba Najeriya ba, mulkin Najeriya na yanzu. Lokacin da muka tashi muka kama ma Najeriya don ka a raba ta, an manta. To mu ba za mu manta ba da abin da Mali da Burkina ta mana. Billahi lazi, jama'a mu lura mu gane. Yau duk abin da ya taba Mali, ya taba Burkina, Niger tsaye take. A yanzu da nake muku magana, akwai wani sirri da ba a gaya muku. Tuntuni shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni. Wannan magana watakila ni zan yin ta. Wannan man fetur da aka je ake tare sitar, mu Niger tuntuni mun aika. Ba ku san tanki nawa muka aika ma Mali ba. Eh, muna da man fetur, mun aika. Na faɗi haka. Wani bai kire ne ya gaya mini ba, amma na san abin da ke cikin zuciyar shugabana, shugaban ƙasar Nijar, Mon Général Abdurrahman Tchiani, Allah tsare ka. Tuntuni mun ɗauki mataki domin mu kama ma ƙasar Mali. Ba za mu yi shiru ba. Ka mana ya kamata, za mu maka ya kamata. Abin nan da suke a yau, abu ne da suke nema tun ba yau ba. Idan kuna tuni da daɗewa, shugaban ƙasarmu ya taɓa hutowa yi maganan nan. Sabilin haka ne nake komawa baya kaɗan, saboda jawaban ga da shugaban ƙasa yi tarihi ne wanda ina nema gare ku 'yan Nijar. Ku nemi wannan firar da shugaban ƙasa yi daban-daban, ku yi, ku bugo littafi ɗaya. Saboda tarihi ne yake bada wanda ya kamata mu yi amfani da shi, mu karantar da iyalanmu, nake so, iyalanmu, ɗiyanmu a makaranta, mu karantar da su bisa kan ababen da Abdurrahman Tchiani wani lokaci ke faɗi. Wannan abin da ke afkuwa a ƙasar Mali, shugaban ƙasar ai ya taɓa magana haka. Ya taɓa nunawa cewa abin da suke buƙata ɗaya ne, wannan ƙasashen guda uku. Kada ya kasance su tashi tsaye, a yi ƙoƙari a gurfanar da ɗaya. Mu saurare shi.
Disamba 10, 2023. Akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka gani dibin da suke yi muna ne dukansu, tun Napoleon har yanzu. Ya ce, ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji ba? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma burinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala. Tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu, colonies, su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abin da mun ka yada bisa shara. Ya ce in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara, ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da burin cikawa, sauran ƙasashe biya za In sun bi, mu kuma taɓewa za mu yi.
su yi.
Kenan mu gaida kan mu yarda wannan abin ya faru. Mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu, sarwa duka biya za su yi.
Allah tsare ka. Mu lura mu gane. A wannan hanyar, ga dukkan masu sauraron kafofin labarai na ƙasashen waje, za ku ji cewa a ƙasar Mali ba lafiya. Suka huto suka ce an mamaye ƙasar Mali, ai Mali ba shiga ba hutowa.
Suka ce 'yan ta'adda sun kewaye Mali, ba mai huta ba mai shiga ba jira, haka haka suka ce, ƙarya iri. Kafofin Faransa RFI, Faransa 24 da TV5 da sauransu. Har aka kai inda suke ce ma wai, suka ce wai suna kira ga dukkan 'yan Turai da ke zamana a ƙasar Mali su yi maza maza su tattara kwamatsansu su huto ƙasar Mali, saboda ƙasa ce wadda za ta kama da wuta a gurfanar da ita. Jama'a, mu lura mu gane. Kafin rufe wannan shafin, ina da kira ne zuwa ga mu 'yan uwa masu gwagwarmaya a bisa kan yanar gizo, kan shafin Hausa, kan kowace shafi, saboda abin da ya taba ɗan uwanka makwabcinka bai kamata ka yanda muke nan muna fitowa muna gwagwarmaya bisa kan Jamhuriyar Nijar. Ina so ne ku fito ku nuna ma duniya kuma Mali ba abin da ya same ta. Mali yaƙi take ciki, yanda mu muke cikin yaƙi, yanda Burkina take cikin yaƙi. Kada a ce muku a'a, Mali ta sha bamban da Nijar da Burkina. Ni dai a ganina bai kamata ba muna mata wariya, saboda wasu 'yan gwagwarmaya za su hutuwa su ce muku a al'amarin Mali fa babba ne, yahi namu. A'a, Mali tare muke. Komin irin matsalar ta bai kamata mu yi watsi da ita ba, bai kamata ba mu yi shiru mu ƙyale ba mu hutowa mu yi magana. Magana ce nake fi sibilillahi jama'a, jama'a mu lura mu gane. Kowace ƙasa na da al'amuran siyasa, mu muna da namu, mu ma muna da matsalar mu ko. Saboda wasu 'yan gwagwarmaya sun huto sun ce Mali ai an kama Prime Minister Choguel Kokalla Maïga, wannan abin ya kawo matsala, akwai matsala cikin general general, saboda shi Assimi Goïta ya kawo canji, shugaban rundunar sojoji akwai matsala. Wannan duka za ku ji. Yo ai mu ma muna da matsalar mu. Burkina tana da matsalar ta. Yo mu ba abin da ba a faɗa mana ba. Ce mana aka yi Nijar akwai matsala, eh? Tchiani ya ki sakin Bazoum fa. Bazoum yana nan, yaushe za a yi ma Bazoum kaza, za a yi kaza kaza. Nijar za a kawo mata hari saboda har ana riƙe da Bazoum. Ba abin da ba za ka ji ba. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, mu lura mu gane. Naka naka ne. Hannunka ko ya yi tsami ba za ka yadda shi ba. Mali muna tare da ita. A ci gaba da abin da ake faɗi, amma ina kira ne gare ku, ku 'yan uwana 'yan gwagwarmaya sashen Hausa, saboda kuna da yawa ba na iya zana ku. Don Allah dan Annabi, yanda muke hutowa muna ma Abdurrahman Tchiani, muna ƙoƙari bisa ƙasar mu, mu tashi mu ma mu dinga kama ma ƙasar Mali. Ko da yake Mali mun yi Hausa ma watakila ba ji za su yi ba, sai dai 'yan uwanmu su ji Hausa, su ji waɗanda suke can su ji. Allah sa an gane. Za ni rufe ba rufe ba, ku gafarce ni, shafi na uku ban kawo rufewa ba har yanzu. Shine dai kun san da shugaban ƙasar mu kuma ya yi nazari wannan kwamiti gidauniyar ƙasa wanda kowane ɗan ƙasa ke kawo dalar shi 2, 3, 4, 5 ya zuba. Shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kan wani ƙuduri a cikin majalisar ministoci, kuma an ƙara buɗe wasu sabbin hanyoyi wato na samun kuɗi domin a ci gaba da tafiyar da ƙasa. Jama'a, mu lura mu gane. A lokacin da na fara wannan shirin na gaya muku cewa ba ku san irin faɗi ka tashin da muke a yau muna tafiyar da al'amura a ƙasar Nijar ba. Wallahi tallahi summa tallahi, wannan dala 20, dala 2, dala 3 da kuke badawa a yau tana kawo taimako fiye da yadda kuke tsammani. Majalisar Ministoci ta yi zaman taronta inda aka ƙare buɗe hanyoyi, aka ce yanzu kuma ga inda ya kamata a kamo a samu ɗan kuɗi a dinga ɗaukar kaɗan kaɗan, amma kuma ga wata hanya wadda ya kamata a rufe su, wannan ya kamata a rufe a bar amsar ko kwabo a gare su. Wannan kwamitin na gidauniyar ƙasa ya yi kiran zaman taron manema labarai inda ya fito firi falo ya bayyana musu hanyoyi sabi wanda nan gaba za a dinga amfani da su domin a ƙara ƙarfafa ƙarfin wannan asusu na gidauniyar ƙasa. Saboda fa shekara 2 da suka wuce Wannan asusun kuɗin da ya samu ya yi kusan miliyan 38,000, kusa da takwas ko da tara, wanda aka yi amfani da su a bisa kan hanyar sayan makamman da muke amfani da su a yau. Jama'a, makamai muke sayowa na sojoji ba bashi. Ba ma cin bashi wurin kowa. Wannan kuɗin da kuka ba da muka sayi ɗan makamai, wannan kuɗin da kuka ba da aka yi gandari gandari a Diffa, ya sa a yau ga ta cimaka ko ina ta bazu, alhamdulillah. Yanzu kuma an buɗe wata sabuwar hanya inda za a dinga samo kaɗan kaɗan, saboda ka tashi. Wannan lokacin na roƙo, mu nuna ma Bature ba mu iya rayuwa sai ya ba mu bashi. Mu nuna ma Bature ba mu iya rayuwa sai ya ba mu, ta ƙare. Wannan kwamitin na gidauniyar ƙasa ya yi kiran zaman taron manema labarai, ya ba su bayani ga wata sabuwar hanya kuma da aka buɗe domin a ci gaba da dafa ma jami'an tsaro da kuma tafiya ta yau da gobe. 'Yancin kai sai an tashi tsaye. In kana neman 'yancin kanka, sai ka tashi tsaye.
Sabon kudirin da anka kawo na shekaran jiya, an ƙara sabbin hanyoyi 11 da sun zo sun ƙaru biskan 11 tsohon da adda kwai biskan shi. Don sabbin harjojin nan da anka hauda biskan fanni-fanni masu yawa suna da manyan muhimmanci. Na farko dai akwai kuɗi da za a ɗauka kamar kashi 1 biskan kashi 100 biskan albashi na dukkan ma'aikata na gwamnati da kuma na kamfanonika wanda suke cikin zaman kansu. Bayan wannan, an ka ce kuma duka manyan mutane wanda suke mulkin ƙasar ga, ana hudda musu biskan wasu albashin da suke samu da ake ce ma indemnité ko allowance da suke samu. Don ana hudda musu daga kashi 100 zuwa kashi 15. Don fanni-fanni ne, akwai wanda ake hudda musu kashi 100 biskan kashi 100, kama dukan mambobin gwamnati, wani président ko vice-président na wata majalisa dai wanda take ta jamhuriya, ana hudda musu kashi 100 biskan kashi 100. Bayan kashi 1 da ake za hudda musu, akwai kuma nauyin da anka hudda musu, za a hudda musu kashi 100 biskan kashi 100. Don su ne wanda an gasa. Na biyu kuma akwai kuɗaɗen da za a hudda ma duk manyan kamfanonika wanda suke zaman kansu, kamar biskan kasuwancin su da za samu na wata, ana hudda kashi 1 zuwa kashi 2 biskan chiffre d'affaires su. Bayan wannan ana hudda ma kamfanonin gwamnati wanda suke aje kuɗi cikin bankuna da aka ce ma placement. Da su ma ana hudda musu adadin kashi 15 biskan kashi 100 biskan kamar riba da za suke samu. Bayan wannan akwai kuma kaya da suke shigowa cikin ƙasanmu da mutane suke ɗauko waje da muke ce ma produit de luxe, kamar wasu taba, wasu kayan kwaba, wasu kayan kwalliya da kamanninsu da ake kawowa su shigo cikin ƙasanmu, ana hudda musu adadi kashi 3 zuwa kashi 12 haraji da za a ƙara musu wanda duk ya kawo su. Bayan wannan kuma akwai wasu kaya da kamar cimaka da mutane suke hudda suke kai kayan waje, su ma akwai harajin da za a hauda musu. Bayan wannan akwai kuma sabon salo da aka hauda duka wanda suka samu marché na gwamnati, kwangila da suke samu. Biskan kwangilan nan akwai ɗigo guda da rabi, 0,5% na kwangilar da suka samu, ya kamata ana hudda musu wannan su zo su zuba ma wagga gidauniya.
Shukran. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Za na rufe a shafi da shafi na 4 a wannan ranar. Yanda kuka ji gidauniyar ƙasa wadda muka yi magana a yanzu, na ce muku an zuba kuɗi domin yin gandari daban-daban wanda ya sa a yau muna buga gaba, muna gode ma Allah cewar muna isassar cimaka. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin cewa matakin da aka ɗauka na yin waton gandari na neman samun 'yanci a bisa kan cimaka, ya kasance Jamhuriyar Nijar za ta ce, ni na ƙare odar abinci a wata ƙasa, sai dai ni in saida ma wata ƙasa. Wannan manufa ce da shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya ɗauka tun ranar farko da ya kama mulkin ƙasar nan. Wannan abin a yau yana bazuwa ko'ina. Za ni koma a jihar da aka haife ni, jihar da aka binne cibiyata, musamman jihar Agadas. Jihar da kowane lokaci ake cewa jiha ce dai matsayinta ba a noma na damana, sai dai a yi noman rani saboda babu damana ba kamar Gusum ba. Idan ka shibka hatsi Agadas, ƙarshenta ba zai huto ba, tunda babu ruwan sama kamar yadda ake yin sa a Gusum. Amma a cikin jihar Agadas akwai yanki wanda Allah ya ba ruwa a ƙasa. Akwai yanki wanda Allah ya ba ruwa a ƙasa, wanda kuma ƙasar take iya fiddo maka masara wadda ba za ka yi tsammani ba, da kuma alkama isassa. Tun ina cikin yarintata aka ce mini, wancan yankin da ake ce ma Irazer, yanki ne mai ƙumshe da ƙasa wadda idan aka shibka alkama da masara za mu iya ci da Nijar kaf da alkama. Ba za mu ƙara oda alkama ba a wata ƙasa. Kun san kuma alkama da ita ake garin fulawa domin a yi ta burodi da wani abu da masara. A jiya ina kallon talabijin. Na rantse da Allah summa tallahi, a matsayina haifaffen ɗan wannan jiha sai da na yi farin ciki, na ce Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya maka albarka. Abdurrahman Tchiani, Allah ya maka albarka, Allah ya bar mana kai a jamhuriyar Nijar. Kamfanin da ke gyara waton gandari wanda ake ce ma Onaha, babban kamfani, ya zo da dankaro da komi da komi. Aka gyara filaye ga su nan. Aka tashi aka yi forage ruwa, na rantse da Allah in ka ga ruwan yadda suke fitowa daga ƙasa. Ruwa, masha Allahu, su kan kansu technician wanda suke aikin waton gona suka ce ba su taba ganin irin wannan abun ba. Ni na san akwai shi. Allah ya ba mu ruwan ƙasa. Shugaban ƙasa ya taba faɗi, ƙasar Nijar sai a ce Sahara ce, amma ruwan ƙasa mun yi kowace ƙasa a duniya. Aka gyara filaye ga su nan, za a fara a cikin watan gobe. Gwamnan jihar Agadas, General Bulama, ya je. Kuma abin alfahari a nan, kun san da ba da wutar lantarki ake amfani ba domin saboda wannan famfunan su yi aiki. Ha, ai Allah, aiki. Jama'a, mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah. Babu wani generator da zai sa wutar lantarki saboda wannan waton forage kin famfon ya yi aiki. A'a. Mun yi amfani da wani arziki da Allah ya ba mu, ita ce rana. Da rana aka yi amfani aka sa solar. Da wannan ranar ce famfunan suke aiki, akwai batiri, bari suna abin. Kai, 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 jama'a, kun san mu muna mantuwa fa. Ban san ba dan menene dan adam wani lokaci idan Allah ya baka wani abu sai ka mance. Da muka taso a rayuwarmu muna kuka, mu ai matalauta ne, Allah ya ba mu ƙasa mai talauci, ashe ba mu bincika muka gani ba. Roƙon da muke masa da ƙamnar da muke masa, ya ba mu ƙasa, ya ba mu ƙasa mai arziki. Da na gani ma na ce masha Allah, ashe dai ba sai an kai wani man fetur ba, wani gazuwal yake ko petrol a sa cikin generator a tada. A'a, babu, da rana. Rana ko a cikin jihar da na girma, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai ta, Allah ya ba mu ita. Arziki ne rana. Kun ga rana ko iska, wannan ababen duka arziki ne, wasu ƙasashe ba su da, ba su da. Ni yanzu ga da nake muku magana, a nan Amurka kwana 3 ban ga rana ba. Babu ita. Eh to, saboda yanayin ne ba ɗaya ba. Ba ɗaya ba ne. Mon général, Allah tsare ka. Za a yi alkama a wannan gandarin da aka yi na waton a can Irazer, musamman Tigirwit 1 et 2 et 3. Tigirwit 1 et 2 ne ina ji ko? Tigirwit. Na san wurin, na girma a ciki, na san ko mene ne a nan. Alkama, na rantse da Allah, in ka sa alkama tsat sai ga ta fito. Masara in ka sa sai ga tsat ga ta nan ta fito. Abdurrahman Tchiani, Allah saka maka da alheri.
Allah saka maka da alheri, Abdurrahman Tchiani. CNSP, Allah tsare ku. Jami'an tsaronmu da ke bisa kan filin daga a daidai wannan lokaci, Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah ya aza ku bisa kan munafukai. Allah ya ba ku nasara bisa kansu. Jama'a, daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu. Na zo ƙarshen shirin. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa a Kano, Najeriya, nake cewa sai ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tiani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tiani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tiani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin